Dakika 3 kacal an ga kyakkyawar jarumar ta Kannywood tsirara cikin ɗaki kamar ta fito daga wanka. Babu komai a jikinta sai dai ɗan kwalin da ɗan rataya a kanta. Tun daga jiya ne guntun bidiyon ya fara yaɗuwa a social media. An faɗa wa mujallar fim cewa yau shekara 3 ne kenan da ɗaukar wannan bidiyon. Yanzu shekara 3 da yin wannan bidiyon. Shugabannin masana'antar fina-finan Hausa suna taimakawa wajen neman tsaro domin kama wasu mutane biyu da ake zargin su da ɗaukar wani hoton bidiyo na ficacciyar jaruma Maryam Booth tsirara tare da yaɗa shi a social media. Akwai tabbacin cewa wanda ya ɗau wannan bidiyon ya ɗauke ta ne da gangan ba tare da amincewarta ba, domin kuwa da ta ankara ana ɗaukar ta sai ta yi wuf ta ƙwace wayar da ake ɗaukar ta. Mujallar fim ta yi ƙoƙarin jin ta bakin jarumar, amma sai dai shugaban ƙungiyar jaruman Kannywood ta jihar Kano, Malam Hassan Kwalle, ya tabbatar wa mujallar fim cewa ƙungiyar za ta shiga cikin al'amarin, tana taimakawa wajen ƙoƙarin kamo wasu mutum biyu, namiji da na mace, waɗanda aka tabbatar da cewa su ne suka haɗa wannan bidiyo. A cewar Kulle, a tsawon shekaru 3 da suka gabata, matashin guda biyu sun dinga karɓar kuɗi a hannun jarumar, a bisa tsoratarwar cewa idan ta hana su kuɗin za su saki bidiyon su yaɗa ta a duniya. Kwale dai ya ce, to gaskiya wannan abu ne da ya shafi rayuwarta ba ta harkar fim ba, amma abin da aka bincika aka samu wannan labarin ya faru ne a shekara 3 da ya gabata. A taƙaice dai waɗanda suka yi wannan bidiyon sun yi ta ne don su ci zarafin jarumar, kuma sun yi ta ne don neman kuɗin kansu. Mu dai ba abin da za mu ce, Allah wadare da irin wannan halin. A nan muka kawo ƙarshen labaranmu. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗaura sabbin bidiyoyinmu.